Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 15. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta shi, wacce kuka fi sani da Maryam Obama, wanda ƙungiyar Unguwar Shanu Youth Development Forum ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ce Anti Mimi mai karantowa. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta, mun tsaya ne wajen da Samir ya kalla Jawahir ya ce, "Saboda na ƙwace miki sim ɗinki kike fushi? To idan wayan na ƙwace fa baki ɗaya?" A nan muka tsaya. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kallon shi ta yi, ya sakar mata murmushi tare da ɗaga mata gira, ya ce, "Jawahir, ban so ana damun ki, sai yasa na canza miki sim, an kuma ban son any abu da zai ɗaga miki hankali. Kin san abubuwa da suka faru, na sanin ba su man ba ne iyayenki. Kin san tunda maganan nan ta fito kowa zai ji, an kuma na san wasu za su yi ta kiran gidan su ji mai ke faruwa. Ban san wani ko wata su daga miki hankali har zuwa sanda za mu gano inda iyayenki suke." Hannunta biyu ya kamo ya matse matse tare da faɗin, "Sai yasa na karya layin." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ban yi fushi ba, kawai na ɗan damu ne akan mai yasa ka karya sim ɗin ba tare da kamun bayani ba. Amma yanzu da na ji komai sai na ji hankali na ya kwanta, komai kuma ya wuce." Ya ce, "That my sister, yaushe za mu tafi Abuja?" Ta ce, "Ba ka ce sai an yi kwana 2 ba?" Ya ce, "Yes, ina so in saba da kakanninmu, gashi kuma bana jin yaran ku." Ta ce, "Bari in fara koya maka." Ya ce, "Yawwa, ba a nan ba, ki zo mu tafi waje." Ta ce, "Okay, bari in canza kaya." Ya ce, "Okay, ki same ni mota." Ɗaki ta shiga ta sa wata jallabiya tare da yafa gyalen jallabiyan, ta nufi ɗakin Adda. Ta ga Adda, ta ga tana bacci, don haka ta fita kawai. Tana shiga mota ta ga an ja, bata ce mai komai ba har suka isa wani haɗaɗɗen restaurant. Babu kowa sai su kaɗai. Daga gani ya sa an kama mai wajen ne duka. Shiga suka yi suka zauna. Kallon sai ta ce, "Mai za mu yi a nan?" Ya ce, "Abinci zan ci, kin san ba komai na iya ci ba, anke kuma baki damu da mai na ci ba." Ta yi nare nare da ido ta ce, "Ni fa ka san ba ni da lafiya, ba yau na dawo gida ba ma." Murmushi ya ce, "Haka ne, my baby." Da sauri ta ɗago ta kalle shi. Haɗa ido suka yi, ita ma tana mamakin sunan da ya kira ta da shi. Shi ko yana mamakin mai yasa kun Jawahir take ƙara kyau. Idan ya ga ta mishi kyau yanzu, an jima kuma sai tafi kyau. Hura mata fuska ya ta yi firgit, ta sa hannu ta rufe fuska tana dariya. Daidai lokacin masu sai da abincin wajen suka zo suna tambaya mai za a kawo musu. Faɗa musu yayi, ita ta ce tuwon semo miyan kuka. Suka tafi. Basu daɗe ba suka kawo abincin, sannan suka roƙe shi akan su ɗauki hoto da shi. Bai musa musu ba, haka ya saka ya tashi suka ɗauka hoto suna murna. Zama yayi yana kallon su abin da Jawahir za ta ci. Lokaci ɗaya kuma ya yi dariya ce, "Jawahir, me haka?" Ta ce, "Menene?" Ya ce, "Wannan abin da zaki ci me?" Ta ce, "Tuwo." Kasa faɗan sunan ya ta ce, Ka gwada ci, akwai daɗi sosai." Kai ya girgiza alama a'a. Murmushi ta yi ta fara ci. Maimakon ya ci nashi sai ya tsaya kallon ta yadda take ci, sai ya ji abin ya burge shi, dan haka shi ma ya sa spoon cikin tuwon ya ci. Ido ya ta kura mishi, ta ga ya cinye, ya ƙara ci. Wasa wasa sai gashi ya cinye tuwon duka. Sai da ya gama ya ce, "Ashe akwai daɗi sosai." Dariya ta yi ta ce, "Abincinmu yana da daɗi." Murmushi ya yi sannan ya fara cin farfesun kazan da aka haɗu mata da shi. Bai wani ci da yawa ba ya ajiye tare da kallon ta ya ce, "Ban taɓa cin abinci mai yawa irin haka ba." Dariya ta yi ta ce, "Don wannan abincin shine mai yawa?" Ya ce, "Eh mana." Ya ce, "To a fara koya min Hausa." Ta ce, "Mai kake so ka koya?" Ya ce, "Komai, amma na fi son in fara koyan gaisuwa." Nan ta fara koya mai gaisuwa, tana faɗa mai da Turanci sai ta fassara mai, sannan ta koya mai tambayan abu da wasu 'yan abubuwa. Murmushi tare da kunna wayan shi ta ji maganan ta, ashe recording yayi. Ƙoƙarin ƙwace wayan ta fara yi wai za ta goge, garin haka ta faɗa jikin shi suka yi ƙasa. Wani irin yanayi dukansu suka shiga, musamman ma shi, domin ƙirjinta ne ke kwance akan ƙirjin shi. Ganin irin kallon da yake mata yasa ta tashi da sauri tare da faɗin, "Kai haƙuri." Bai ce mata komai ba har ya tashi, sannan ya ce, "Baki ji ciwo ba?" Kada ɗaga mishi alaman e. Cikin sanyin murya ta ce, "Mu je gida, dare ya fara yi." Tashi ya ce, "Mu je." Mota suka shiga aka sauke ta.
Kaman ba zai fito ba ko mai ya tuna oho, ya fito har ƙofar gidan ya kaita, sannan ya ce mata sai da safe. Bata bashi amsa ba ta shige a falo ta tarar da su mom har da dad. Mom tana ganin ta ce, "Jawahir, daga ina kike? Mai ya samu wayanki?" Ta ce, "Mom, muna tare da M Samir, sannan na canza namba ne." Ido dad ya bita da shi ya ce, "Saboda me kika canza namba kuma baki ba mu ba?" Ta ce, "Dad, M Samir ya siya mana ɗazu." Nan ta faɗa musu namba ɗin suka saka. Dad ya ce zai tafi hotel ɗin da ya sauka, mom ta raka shi, Jawahir kuma ta yi ɗakin da take kwana ita da mom. M Samir ko da ya isa an kira sallan isha, idan haka sai da ya sallah sannan ya wanka ya kwanta, amma kuma sai mai tunanin Jawahir ne cike a ran shi, musamman ɗazu ta faɗo mishi jiki. Ido ya lumshe tare da faɗin, "Mai ke damu na? Ƙanwata ce." Da sauri ya ce, "No, ba zan iya ba, ƙanwata ce kawai, sabuwan da muka yi da yasa nake jin wani abu, but zan ɗan yi nesa da ita." Duk yanda ya so ya cire tunanin Jawahir ya kasa. Daga ƙarshe recording ɗin da ya yi ya kunna, yana jin muryarta yana dariya har bacci ya ɗauke shi. Ita ma ta gefen Jawahir nashi ta yi ta yi ga wani irin azababban son shi da ke ƙara shiganta. Allah ya sani tana haƙuri da irin son da take mishi, amma ya kasa fahimta. Wani lokacin har tunani take inda zai ce ta bashi jikinta za ta iya bashi, dan dai kawai ya san tana son shi, duk da wani lokacin tana ƙoƙarin cire shi a ranta, amma ina, abin ya gagara. Sai dai kullum ta yi sallah tana roƙon Allah mafi alkhairi. Washe gari da safe Jawahir ta tashi da wuri, ita da ita ta share tsakar gidan tare da haɗa kayan wanke-wanke, ta wanke su tas. A da ta fito ta ce, "Jawahir, ke da baki da lafiya, ina ke ina aiki?" Maimakon ta bata amsa sai ta gaida ta da faɗin, "Ina kwana, Adda?" Murmushi Adda ta yi ta ce, "Lafiya, ya ƙarfin jikin naki?" Ta ce, "Alhamdulillah, na ji sauƙi." Adda ta ce, "Haka ake so, Allah ya ƙara mana lafiya." Ta ce, "Amin, yar tsohuwa." Dariya Adda ta yi ta ce, "Ai na fi ki kyan jiki." Jawahir ta ce, "Wa tab, ai da ban sami samari ba." Adda ta ce, "Ina samarin tun da kika zo ban ji an yi sallama ba? Ni ko sanda ina budurwa zo ki ga layi." Jawahir dariya take tana faɗin, "Ba wani layi, kakana kaɗai ke zuwa, in na aure shi na sa ya sallame ki dan kin mai tsufa." Mom ce ta fito tana dariya tare da faɗin, "Ina kwana, Adda?" Adda ta amsa cikin fara'a tare da faɗin, "Kin ga yar nema, sauƙi ya samu, za ta dame mu da surutu." Mom dariya ta yi dan har ga Allah ta ji daɗin yadda Jawahir ta sake yau har take ta fira, wanda rabonta da ta sake irin haka tun da ta san ba su ba ne iyayenta, amma yau gashi tana ta surutu. Mom ta ce, "Adda, ina zan sami waina? Shi nake son ci yau." Adda ce, "Shine tun jiya baki magana ba, ai da an yi yau. Kira Abubakar ya siyo miki." Ta ce, "To." Ɗaki ta koma ta ɗauko wayanta ta kira Abubakar, sannan ta dawo ta tsakar gida inda Adda da Jawahir ke ta kulla alalle suna fira. Ita ma hannu ta sa ta taya su har suka gama. Jawahir ta daura akan murhu har allan yayi suka fara ci, amma ban da mum dan tana jiran waina. Sallama Abubakar ne yasa duka suka daga kai, amsa suka yi, sannan ya shigo ya ajiye kula din tare da gaida Adda. Ita ma mum gaida shi ta yi, sannan ita ma Jawahir. Bayan ya amsa yake tambayan Jawahir, "Ina M Samir, bai zo ba ne?" Ta ce, "Eh, bai zo ba, uncle." Murmushi ya tare da faɗin, "Bari in je in shirya, yau ya ce yawo za mu tare." Mom ta ce, "Ya dai kamata shi ma ya ga gari da irin al'adunsu." Har ya tashi zai fita ya dawo tare da tambayan, "Ina malam mahaifinsu kenan?" Al ta ce, "Yana bacci, ya ce mai gari jiya ya ganni yake tambaya na wai da gaske Kausar ta dawo gari. Na ce mishi eh, ya ce shine malam bai faɗa mishi ba. Na ce to ni ma ban san dalilin hakan ba, na yi tafiya ta." Mom ta yi dan murmushin takaici tare da faɗin, "Daga ƙasar nan ta kowa ce, kuma kowa zai iya zuwa inda yake so. Ko da can baya rashin sanin yanci na ne yasa aka min haka." Al ta ce, "Allah dai ya kyauta." Suka amsa da amin, sannan Abubakar ya fita. Jawahir kan bayan ta tattara kayan da suka ci abinci, ta wanke ɗaki, ta koma ta yi kwanciyanta tare da tunanin M Samir. Haka ta zama a ɗaki har wajen ƙarfe 1 ta fito ta yi alwala ta koma ta yi sallah. Bayan ta ida ta ji mom na kiran ta, fita ta yi ta ce, "Mom, gani." Mom ta ce, "Ki je ki ci abinci mana, kin shige ɗaki, ko dai jikin ne?" Ta ce, "A'a mom." Tashi ta yi ta je ta zuba abinci kaɗan ta zauna kusa da mom tana ci, tana tunanin ina ma mom ce mamanta ta gaskiya da ta fi kowa farin ciki. Aji abincin ta idan ta ji yana mata ɗaci. Mom ta ce, "Ba dai wai har kin ƙoshi ba?" Ta ce, "Eh mom, bana jin yunwa sosai." Shiru mom ta yi dan ta san halin Jawahir, ba a matsa mata akan abu, yanzu ta fara kuka. Jawahir damuwa ya mata yawa na rashin ganin M Samir. Haka ta yi ta zama har yamma, amma shiru, bai leƙo gidan ba. Har mom da dad suka fita. Ko da dad ya zo ya ce ta bi su, ta ki yarda ta bi su, ta ce su je, tana zaune a falo. A da ta zauna kusa da ita duk tana lura da Jawahir. Ta ce, "Jawahir, ni kam wani irin so kike ma wannan yaron haka?" Jawahir ta yi dan murmushi tare da faɗin, "Adda, ni wa nake so?" Adda ta yi dariya.
Ta yi dariyar manya ta ce, "Ka ji ja'ira, bayan ke da bakin ki kin faɗa mun ji, ko kin manta ne?" Jawahir ta ce, "Kai kai, ku tsofaffin nan ba kwa mantuwa wallahi." A ta ce, "Jawahir, na ga kaman shi ba wai yana son ki ba ne irin yadda ke kike son shi, amma zan baki shawara, duk da na san me so ya kuma ake ji, dan nima auren so na yi, duk da a lokacin ba a yi, haɗa ku ake yi, sai aka ci sa'a muna son juna. Ya kamata ki ba ma wani namiji dama dan ya shiga cikin rayuwanki, sannan ki nuna ma Samir ke ma a matsayin dan uwa yake a wajenki yanda shi ma yake nunawa. Ki jaraba wannan abun guda biyu, idan kika yi zan ƙara miki wasu." Jawahir ta yi dariya ta ce, "Zan gwada, yar tsohuwa." Suna zaune kam sai gashi wani yaro ya yi sallama wai ana kiran Jawahir. Kallon juna saka yadda ita da Adda, sannan Adda ta ce, "Ka je ka ce tana zuwa." Yaron ya fita. Jawahir ta ce, "Adda, ta ya za ni bayan ban san ko waye ba ne?" Adda ce, "Sai yasa na ce ki je ki gani." Tashi ta yi, daga ita sai dogon wando da top, amma ya kai mata gwiwa, sai wani dan share-sharen gyale da ya ne kanta da shi. Fita ta yi ta ga wata mota kiran Matrix. Tsayawa ta yi sai ta ga an buɗe motar. Wannan doctor ɗin ta gani wanda ya duba ta a asibiti, da murmushi akan fuskan shi ya ce, "Bismillah, ki shigo cikin mana." Ta ce, "Nan ma ya isa ai." Ya ce, "Ai ba mutunci ba ne mun tsaya a waje." Hasken mota ne ya hasko su, motocin M Samir ne da security din shi. Tun daga nesa ya hango su suna tsaye. Bayan motar ta tsaya ya fito zai wuce, doctor ya ce M Samir tsayawa yayi tare da faɗin, "Doctor, ya aiki?" Doctor ya ce, "Lafiya," tare da miƙa mai hannu suka gaisa. Haɗa ido suka yi da Jawahir, wani irin kallo ya mata mai kama da harara, sannan ya shige ciki. Doctor ya ce, "Shigo mu yi magana." Jiki a sanye ta shiga ciki. Ya ce, "Na zo in ji ya cikin naki." Ta ce dawar kenan. Ya fara mata surutai wanda gaba ɗaya ba ma jinsa take ba. Shi ko M Samir yana shiga ya ga babu kowa sai Adda, ya gaida ta da Hausa, tana ta mamaki tare da faɗin sai an jima. Kallo ta bishi da shi dan mamaki har ya fice bata ce komai ba. Ko da ya fita ya ga sun shige mota, tsake tare da kawar da kanshi gefe, ya shiga mota aka ja suka bar wajen. Jawahir kam ba ta jin komai na abin da doctor yake faɗa mata, shi ma kaman ya lura da hakan yasa ya ce mata bari ya barta, ya ga kaman ta gaji, hakan ya mata daɗi. Ya ce ta bashi namba ɗin, ta bashi ta yi, sannan ya bata ledoji manya guda biyu, ɗaya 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 da ya kawo mata. Amsa ta yi tare da yi mishi godiya, sannan ta fita ta yi gida. A falo ta tarar da Adda tana cin dan wake. Zama ta yi kusa da Adda ta ce, "Adda, Samir ya zo, na ga bai daɗe ba ya fita." A ta ce, "Ai ni yau ya ban mamaki, kin ji Hausa gaida ne da Hausa har da ce min sai da safe." Jawahir kam shiru ta yi tana tunanin me yasa ya tafi bai bari ta shigo ba. Jin Adda ta yi ta katse mata tunani da faɗin, "Na san ya kanki ke da wani ko?" Ta ce, "Eh Adda, wannan doctor ɗin nan ne ya zo duba ni, kin ga yanda ya sakar min harara." Nan ta ba Adda labarin abin da ya faru. Adda ta yi murmushi ta ce, "Jawahir, ina so ki nutsu ki ba ma wannan doctor ɗin lokacin ki dan ki nuna ma M Samir ke ma fa akwai masu son ki." Jawahir ta ce, "Adda, shi fa doctor gaida ne ya zo yi, ba so na ya ce yake yi ba." A ta ce, "Ai da haka zai faɗa miki, ke dai kawai ki yi abin da na ce." Sallaman mom ne ya katse musu firan da suke yi. Jawahir ta fara'a ta ce, "Mom, har kun dawo? Sannu da zuwa." Mom ta amsa tare da faɗin, "Dad ɗinki ya ce ki je, yana waje." Tashi ta yi ta fita ta samu Dad a mota. Ta ce, "Jawahir, gobe ni zan koma, ko akwai abin da kike buƙata?" Ta ce, "A Dad, babu komai, sai dai ina son ka canza musu adda gida inda hali." Da ya murmushi ya ce, "Na so na yi hakan, amma M Samir ya riga ni, dan ɗazu Abubakar yake faɗa min fitan da suka yi, gida ya je siyan musu cikin Adamawa. Abubakar ya ce gidan babba ne, akwai komai da komai, domin gidan wani barawon gwamnati ne wanda ya saci kuɗi, shine gwamnati ta kama gidan ta saida." Jawahir ta ce, "Kai, Allah ya saka mishi da alkhairi." Da ta amsa da amin, sannan ya ce, "An fara biyan kuɗin aikin haji, zan biya musu, sai ya sa zan koma ma gobe." Ta ce, "Allah ya saka maka da alkhairi." Da ta murmushi tare da ƙara son yar tashi. Ba ita yama abu ba, amma tana ta godiya. Kuɗi ya ɗauko ya bata, ta amsa tare da faɗin, "Ni da transfer kamun ma da yafi." Da ce, "To riƙe wannan ɗin, bari in make transfer ɗin ma." Nan ya mata transfer. Ta ce, "Kai Dad, kuɗin yayi yawa." Ya ce, "Jawahir, kuɗin da na yi ta sanadinki ne, in baki ci ba wa zai ci? Sannan miliyan 100 ɗin da mom ɗinki ta bani lokacin da ta miƙa mana ke, da su na fara sana'a har na yi mugun arziki, ina da kalan kuɗin wajen sau miliyan. Na ware miki miliyan 100 na ajiye, duk sanda na ga mahaifiyarki zan bata kuɗin." Wani hawaye ne ya zubo ma Jawahir tare da faɗin, "Dad, idan na tuna ba ku kuka haife ni ba ina shiga cikin wani hali. Wallahi Dad, zuciya na yana zafi in na tuna hakan. Dan Allah Dad, ku bar tuna min." Ta ƙara zancen cikin kuka. Ya janyo ta cikin shi yana bata haƙuri tare da faɗin, "Jawahir, ke ta ce har gobe." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Na gode Dad." Ya ce, "Bari in zo in tafi, bacci nake ji."
Ce to, sai da safe. Da gida ya koma inda ta sami Adda ta fito da kayan da doctor ya kawo. Kayan tea ne manyan gwangwani da su Milo, sugan kwali da su biskit, chocolate. Mom ta ce, "Ashe doctor ya zo duba ki?" Ta ce, "Eh mom." Mom ta ce, "Wannan hidima haka, Allah dai ya saka mai." Adda ta amsa da amin. Jawahir kamar haushin kayan mata ji tana yi, don me yasa zai kawo mata suma? Tashi ta yi ta nufi ɗaki, bata daɗe ta shiga ba mom ta shigo. Ta ce, "Mom, ashe Samir ya siya masu Adda gida?" Mom ta ce, "Eh wallahi, gobe za mu gidan ma muga in akwai abin da ake buƙata, duk da Abubakar ya ce ba sai an sa komai ba, amma gobe za mu gani." Jawahir ta ce, "Allah ya kai mu." Jawahir ta kasa bacci, babu abin da take son ci sai muryar M Samir. Tashi ta yi ta fita ta kira namba ɗin shi, amma ta ji an ce switch off. Tsaki ta yi ta koma ɗaki ta kwanta, sai juyi take ta yi. Washe gari tun da Jawahir ta yi sallan asuba take ta kallon wayanta, tana tunanin ko ta kira M Samir ne, amma tana tunanin kaman bai dace ta kira shi yanzu ba dan safiya ne. Haka ta zauna akan dadduma har ta fara bacci, bata farka ba sai wajen ƙarfe 9 ta ganta akan gado. Murmushi ta yi dan ta san mom ce ta kawo ta gadon. Fita ta yi ta nufi toilet, tana fitowa ta ga Adda, ta ce, "Ga ruwan wanka nan, dama yanzu zan kira ki." Jawahir ta ce, "To yar tsohuwa." An san ruwan ta yi ta shiga toilet ɗin, wanka ta yi, sannan ta fito ta shirya cikin atamfa, riga da skirt. Ya mata bala'in kyau kaman ba ita ba. Adda ta ce, "Kai Jawahir, atamfan nan ta miki kyau, amma na lura da ke kaman ke ba kya son irin wannan kayan, kin fi son ki ta shiga kaman ba musulma ba." Dariya Jawahir ta yi ta ce, "La, ni ce ba musulma ba?" To a kunnen mai gidan. Daidai lokacin malam ya fito ya ce, "Ƙyale ta, amarya ta kishi take." Dariya Adda ta yi ta ce, "Ni na yafe mata kai." Jawahir ta ce, "Kaji kaji kishin ko, kaman da gaske take." Dariya duka suka yi. Malam ya ce, "Yaushe za ku gidan?" Mom ta ce, "An jima kaɗan, Abubakar muke jira." Bata rufe baki ba sai ga sallama Abubakar da M Samir sun shigo. Gaban Jawahir ne ya faɗi, kallo ɗaya mata ya kawar da kanshi. Gaida su mom da yayi, ita ma Jawahir ta gaida shi, uncle ta gaida uncle ɗinta ya amsa, sannan ta gaida M Samir wanda ya amsa a daƙile ba tare da ya ko kalle ta ba. Mom ta ce ma M Samir ya ci abinci ko? Ya ce a'a. Ta ce, "Ai na ga alama." Murmushi yayi. Mom ta kalli Jawahir ta ce, "Ke ma ki je ki ci abinci kafin mu tafi, sannan ki ɗauko ma M Samir kayan tea." Ta ce to. Kicin ɗin Adda ta nufa ta haɗa mishi kayan tea tare da soya mai kwai. Falo ta kai mai, shi ɗaya ne a falo, su mom na waje suna fira. Ajiye mai tai tare da fara ƙoƙarin haɗa mishi, ya ce, "No, leave it, zan yi da kaina." Sururu tai tare da ajiye spoon ɗin, jiki a sanye tana son yin magana ta ji yana faɗin, "Gobe za mu tafi Abuja." Da sauri ta ɗago tana kallon shi, amma shi ba ita yake kallo ba. Ta ce, "Da wuri haka? Bana tunanin zan bi ku gaskiya." Wani irin kallo ya mata da yasa ta yi saurin yin ƙasa da kai. Adda ce ta shigo ta ce, "Jawahir, ku yi sauri mana, faɗa mishi dan Allah, faɗa mishi dan Allah, tunda ba ji na ma yake ba." Cikin sanyin murya ta ce, "An ce ka yi sauri mu je." Kai ya ɗaga alaman ya ji. Tashi ta yi ta ma ta fita waje, da ido ya bi ta har ta ɓace mai, sannan ya lumshe ido. Tana tafiya ya ji abincin ya bi ishe shi, dan haka tashi yayi ya fita. Shi ma Uncle Abubakar ya ce zai je kasuwa, ba da shi za su ba. Mom da Adda suka shiga mota ɗaya, Jawahir da M Samir kuma mota ɗaya, sai security ɗin da ke mara musu baya. Sai sharar gudu mota take yi, amma babu mai cewa komai. Wayan Jawahir ne ya fara kara, don haka ta duba ta ga ba ne. Mamaki ta yi, to ya san namba ɗinta? Ita dai ta san ba ta kira kowa ba. Har kiran ya tsinke, wani kiran ya ƙara shigowa. Ta kalli M Samir ta ga ba ita yake kallo ba, don haka ta ɗauka. Tana ɗauka ta ji an yi mata sallama. Ta amsa, ya ce, "Na san baki gane ni ba ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Doctor ne." Har ga Allah ta manta ta bashi namba ɗinta. Ta ce, "Ayya, ya ka koma gida?" Ya ce, "Lafiya kalau, sai dai na tafi da tunaninki." Ta yi ɗan murmushi, wanda a daidai lokacin M Samir ya waigo, suka haɗa ido. Wani irin kallo ya mata wanda ya sa ta yi saurin juyar da kanta gefe. Ci gaba ta yi da wayan, ta ji an fiski. Da sauri ta waigo ta ga yana watsa mata wani irin kallo. Ya ce, "Da wa kike waya?" Ta ce, "Friend ɗina." Ya ce, "Okay, daga yanzu in zaki waya a gabana kar ki ƙara yin wani yare sai English." Bata ce mai komai ba, ya jefa mata wayan tare da yin tsaki kaɗan. Bai ƙara ko kallon ta ba balle ya mata magana. Wayanta ne ya fara ƙara, ganin namba ɗin doctor yasa ta kashe wayan gaba ɗaya. Tafiya suke har suka ƙara sawon dan ƙareren gida, suka yi horn, mai gadi ya buɗe, suka shiga ciki. Bayan an faka suka fito. M Sabir yana ya fita, bai ko bi ta kan Jawahir ba, ya nufi wajen su Mom. Jawahir kam canjin da yake nuna mata ya fara damunta, domin ta ga yana nuna halin ko in kula da ita tun jiya, amma ko ma dai miye, yau sai ta ji miye dalili. Shiga gidan suka yi, wani dan kareren falo suka shiga wanda ya ji kayan more rayuwa. Adda Salatu ta fara tana faɗin, "Ina za mu kai wannan gida?" Dariya su Mom suke ta mata, suna faɗin, "Adda, an zama yan gayu, gidan yayi bala'in haɗuwa." Gashi gidan sama falo biyu ne a ƙasa, sai ɗaki ɗaya a ƙasan sama, kuma falo ɗaya ne, sai ɗaki uku a sama. Faɗin tsaruwan gidan bata baki ne. Adda har da hawaye tana ta faɗin M Samir, tana sa ma M Samir albarka tare da su Mom. Ta ce, "Ji ba abin da muke ta kyama, gashi ya zo duniya ya ba mu babban kyauta." Haka ta mai godiya, shi dai murmushi yake ta yi dan bai ma san me take faɗi ba. Adda ta ce babu abin da za a sa a gidan, hakan ya isa. Mom ta ce shikenan, dan ita ma ta ga babu abin da gidan yake buƙata. Haka suka fito da faɗin za su sa ranar dawowa. Shiga mota suka yi don tafiya gida. Suna cikin tafiya Jawahir ta kalli M Samir ta ce, "Allah ya biya ka, Allah ya biya ka, gidan ya yi kyau sosai." Banza da ita yi, ji ta yi kamar ta yi ihu don takaici. Ta buɗe baki za ta ƙara magana, ta ji ya ce mai Adda take faɗa ɗazu. Daɗi ta ji, ko ba komai ya mata magana. Ta ce godiya take maka tare da addu'a. Dan murmushi sannan ya ce, "Okay." Ya ciro wayar shi ya danna wasu numbers. Jim kaɗan ya ce, "Dad, ya kake?" Shiru ya yi sannan ya ce, "Dad, komai normal." Nan ya fara bashi labari. Dad ɗin ya ji daɗi sosai tare da faɗin, "Ina Jawahir?" Bai ce komai ba, ta ga ya miƙa mata waya. Amsa ta yi tare da faɗin, "Hello, Dad." Ya ce, "Yarinya ta, ya kike?" Amsawa ta yi tare da gaida shi. Nan suka taɓa fira, tana ta dariya. Daga ƙarshe suka yi sallama, ta miƙa mai wayan. Sa waye a kunne, ban san mai Dad ɗin yake faɗa mishi ba. Na ji ya ce, "Okay Dad, ba damuwa, gobe za mu koma Abuja mu ma." Yana faɗin haka suka yi sallama. Kallon Jawahir ya suka haɗa ido. Murmushi ta sakar mai tare da faɗin, "Wai mai na yi maka kake share ni?" Ɗansa ake tare da faɗin, "Babu komai." Ta ce, "To mai yasa kake share ni?" Ya ce, "Haka kawai, bana son damuwa." Sakan baki ta yi tana kallon shi, wato ni ce damuwa ma. Dan tsaki ta yi wanda bata san ya fito ba. Jan hannun shi ta yi a bakinta ya ja tare da faɗin, "Wa kike matsaki?" Kasa magana ta yi don ya riƙe mata leɓe. Ganin yadda ta yi da ido kamar za ta yi kuka yasa ya saka mata bakin tare da faɗin, "Kar ki ƙara min tsaki, I hate it." Bata ko kalle shi ba balle ya sa ran za ta bashi amsa. Yau ce rana ta farko da ya taɓa bata haushi. Nan me zai dinga wani share ta ba tare da ta mai komai ba? Inda ya san yadda ta shiga cikin damuwa, ai da bai mata haka ba. Ido ta lumshe kamar mai bacci. Bini bini ya kalle ta, ganin kamar ta yi bacci yasa ya kura mata ido tare da faɗin, "Sleeping beauty." Tafiya mota ke tana shira da gudu. Jin tsayuwar motar ne yasa ta buɗe ido. Mai ya kwanta ganta a gidan Adda, sai ta ganta a hotel din da yake kwana. Kallon shi ta yi suka haɗa ido. Kawar da kanshi yayi tare da faɗin, "Muje." Kamar ba za ta fita ba ko mai ta tuna kuma ta fito suka shiga. Tana biye da shi a baya. Ɗakin da ta sauka ta yi niyyar nufa, ta ji ya janyo ta suka yi ɗakin shi. Akan gadon ɗakin ya ajiye ta. Toilet ya nufa ya yi wanka. Jim kaɗan sai gashi daga shi sai tawul, ga kuma wani ƙarami yana goge kanshi da shi. Kallon shi ta yi saurin kawar da kai. Murmushi tare da matsawa kusa da ita, ya miƙa mata ƙaramin tawul ɗin ya ce, "Gashi, ki goge min, ki goge min." Kin amsa ta yi. Ganin haka ya kamo hannunta ya miƙa mata tawul ɗin ya ce, "Tashi ki min, tashi ki min." Bata tashi ba, sannan bata mai komai ba. Yace, "Saboda ni ba saurayinki ba ne." Da sauri ta ɗago kai, ganin yanda ya kafe ta da ido yasa ta yi saurin tashi tare da faɗin, "Zan wuce gida." Kafaɗa ya ɗaga alaman ke kika sani. Ganin yadda ya mata ya sa ta fara ƙoƙarin fita. Har ta kai bakin ƙofa ta ji ya riko tare da faɗin, "Wa ya ce ki tafi?" Ta ce, "Na gaji da zama a nan ne." Ya ce, "Okay, to babu inda zaki, yau tare za mu kwana ni da ke cikin wannan ɗakin." Kallon shi ta yi da sauri tare da zara ido. Haɗa ido suka yi, saurin kawar da kai tare da tamke fuska. Dan murmushi ta kai shi ta yi tare da ƙoƙarin jan hannunta daga nashi, amma ta kasa don ya riƙe ta tam. Ganin tana son ya sake ta ya sa ya ƙara janyo ta jikin shi. Ta faɗo kan shi. Zama suka yi akan gado. Ya ƙura mata ido na wani lokaci sannan ya ce, "Me ya tsakaninki da doctor ɗin nan?" Da sauri ta kalle shi, ganin babu wasa a tare da shi yasa ta ce, "Babu komai." Ya ce, "To mai ya zo yi wajen ki?" Ta ce, "Ya zo ya gaishe ni ne kawai." Kai ya ɗaga alaman ya ji, sannan ya tashi tare da faɗin, "Mu je mu ci abinci sai a kai ki gida." Da sauri ta tashi, kallon ta yayi tare da faɗin, "Saurin me kike yi haka?" Ta ce, "Ina so ne in je gida, na gaji." Bai ce mata komai ba, yayi gaba. Ita ma ta bi shi. Faɗa ma security din shi inda za su ya.
Inda za su kai shi yayi wajen wani haɗaɗɗen cin abinci suka nufa. Bayan sun zauna a private waje ta kalle shi ta ce, "Mai yasa baya cin abincin hotel ɗin?" Ya ce, "Haka nan masu kawo abincin ne suka zo suka tsaya suna jiran su faɗi abin da suke so." Kallon ta ya ce, "Kalan abincin da kika ci rannan nake so." Dariya ta yi ta ce mai ta ce a kawo ta ce masu abincin a kawo mai tuwon semo da farfesun kaza, ita kuma a kawo mata rice and stew da garden salad. Tafiya yayi jim kaɗan sai ga abincin, kowanne fara cin nashi yayi. Ita kamci take sosai dan sai yanzu ta tuna tun safe babu abin da ta ci. Suka fita, har suka gama ta tashi za su fita ta riƙe cikinta tare da yin ƴar ƙara. Da sauri ya ƙarasa wajen tare da riƙe ta yana tambayar ta lafiya. Ta ce, "Ciki na ke murɗa min." Cikin tashi hankali ce, "Bari mu je hospital." Ta ce, "A'a, zai daina, bari in huta." Ka bai gama sauraron ta ba ya daga ta cak ya fita da ita har mota, ya ce mu je hospital. Wani asibiti suka nufa, nan aka emergency da ita. Ganin yadda ya ɗauko ta yasa suka zata ko emergency ne. Doctor ne ya shigo ɗakin ya fara duba ta, ya ce, "Baki ci abinci da wuri ba, baki ci abinci da wuri ba, da kika tashi ci kuma sai kika ci wani abu mai yakon ki fara shan tea." Magani doctor ya bata ta sha, tana sha ko minti 5 bata yi ba cikin ya daina. Sannan doctor din ya sallame su. Suna mota ya kalle ta ya ce, "Ya cikin?" Ta ce, "Na ji sauƙi sosai." Ido ya kura mata can ya ce, "Maganan tafiyar mu gobe, sai ki shirya dan da wuri za mu wuce." Ta ce, "Da ka bari mun dan ƙara kwana 2 a nan, kuma ban ji mom ta yi maganan tafiyan ba." Ya ce, "Ɗazu muka yi da ita, so don haka ta ce babu damuwa, sai ki shirya." Shiru ta yi ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Ita inda so samu ne da ta zauna ta ƙara kwanaki a nan. Suna ƙara sawa ƙofar gida ta hango doctor yana zaune akan motar shi yana danna wayan shi. M Samir ya gan shi, kallo ɗaya ya mishi ya kawar da kai tare da kallon ta ya ce, "Sai yanzu na san abin da yasa ba kya son tafiya. An kin dame ni zaki tafi gida, ashe shi ke jiran ki." Tace, "Wallahi ni ban san zai." "Shut up!" ya daka mata tsawa. "In ma kin sani, in baki sani ba, wannan ba damuwa na ba ne. The only thing I hate shine ƙarya. Kin ce babu komai tsakanin ku, mai yazo yi yanzu?" Tace, "Ni ma ban sani ba, kuma bai ce min zai zo ba." Yace, "Ba ni phone ɗinki." Miƙa mai tayi, da sauri ya amsa, ya duba ya ga wayan a kashe. Kallon ta yi tare da miƙa mata wayan, amma ta ki amsa. Ya ajiye mata a ciki tare da faɗin, "Mai yasa kika kashe wayan?" Ta ce, "Haka nan kawai." Ya ce, "Okay, tambaya na ƙarshe, me tsakaninki da wancan doctor ɗin?" Ta ce, "Babu komai, ya zo gaida ni ne rannan." Ya ce, "Yanzu kuma mai ya zo?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Janyo ta ya jikin shi tare da buɗe ƙofar gefen shi ya fito. Ita ma ya janyo ta fito ta ƙofar da ya fita. Daura hannun shi akan kafaɗanta tare da janyo ɗayan hannunta yana wasa da shi, ya ja ta suka fara tafiya. Doctor da ke zaune, M Samir, ya ce, "Doctor, ya kake?" Doctor ya dago ya ga Jawahir makalle a jikin M Samir. Nan idanun shi ya canza launi dan tsabagen kishi. Da ƙyar ya iya amsa ma M Samir, sannan ya ja Jawahir suka yi ciki. Doctor kam wani irin takaici ne ya cika shi. Suna shiga gidan ya sake tare da ture ta yi ciki ya ciki. Bin shi ta yi da ido tana mamakin me yasa ya yi mata haka, me dan doctor ya zo wajenta shi wajenta. Shiga ita ma ta yi jiki a sanye, ta same su a falo har da shi suna magana da mom. Ita kuma Adda tana ta ba malam labarin gidan. Jawahir gaida ta yi, bayan sun amsa Adda ta ce, "Doctor ya zo neman ki tun ɗazu." Ta ce, "Eh, na gan shi, wani yaro ne ya shigo da kaya, wai gashi a ba ma Jawahir, in ji doctor. M Samir jin an kira sunan doctor M Samir jin an kira sunan Jawahir kuma an ce doctor, ya gane saƙon daga doctor din ne. Da haka ya tashi da sauri ya amshi ledan chocolate ne da su biskit. Tsaki yayi tare da ba ma yaron, ya ce ya tafi da shi. Yaron duk da bai ji abin da ya ce ba ya gane an ce ya je an bashi ne. Mom ta ce, "Ya zaka bashi bayan na Jawahir ne?" Ya ce, "Mom, kayan zaki ne, kuma ita tana fama da ciwon ciki, so na ga babu amfanin amsa, in kuma tana so sai in siya mata wasu." Mom wani irin kallo ta mai tare da faɗin, "Wa ya gaya maka cikin tana ciwo?" Nan ya ba mom labarin abin da ya faru da ta ci abinci. Mom ta ce, "Ai wannan ba komai ba ne, kuma za ta iya shan chocolate din. Yanzu idan doctor ya ga yaron ya fito da kayan ba zai ji daɗi ba." Ya ce, "Mom, wannan ba damuwar mu ba ne." Ita kam Jawahir tana kwance akan cinyar Adda, ta ɗaura kanta a kai, duk tana jin abin da suke faɗa. Ta dai yi shiru ne tana tunanin irin wannan sabon salon na M Samir. Adda ta ce, "Jawahir, abinci na kicin fa." Ta ce, "Na ƙoshi, Adda." Malam ya ce, "Mai kika ci?" Ta ce, "Mun ci abinci kafin mu zo nan." Nan mom ta ba su labarin abin da ya faru da Jawahir cikin harshen Hausa. Nan suka fara mata sannu. Shi dai da ido yake ta kallon su don ba ji yake ba, amma ya dan fahimta, ya gane mom ta faɗa musu abin da ya faru da Jawahir din ne. Tashi ta yi ta zauna tare da rungumo Ada, ta ce, "Zan yi kewarki, addata, ban son tafiya gobe, ban so tafiya gobe ba." Ada ta yi dariya ta ce, "Ni ma haka."
Idan aka tafi sai kuma yaushe? Ido suka hada da M Samir, ya sakar mata wani irin mugun kallo, ta yi sauran kawar da kai tare da faɗin, "Ba zan daɗe ba, zan dawo addata." Haka suka yi ta fira, daga sun haɗa ido da M da shi ya watsa mata mugun kallo. Daga ƙarshe dai tashi ta yi ta shiga cikin, bata daɗe ba sai da shiga ba shi ma ya wuce. Haɗa kayanta ta yi ta yi ta yi, lokaci kaɗan ta gama haɗa kayan, sannan ta kwanta don ta huta. Tunawa ta yi da wayanta da ke kashe, ta tashi ta ɗauko ta kunna. Tana kunnawa saƙo ya shigo cikin wayanta. Buɗewa ta yi don ta ga doctor ne ya mata saƙon. Ga abin da ya ce nan: "Haba Jawahir, ke da nake ɗaukan ki mai hankali da nutsuwa, mai yasa zaki biye wa wannan farin fatan bayan kin san irin tamu tarbiyan ba irin tasu bace? Kalli yanda yake wani riƙe ki kaman wani maharamin ki. Haba Jawahir, tunda na fara ganin ki nake son ki, kuma soyayya aure nake miki, ba wai na wasa ba. Ina son ki bani dama mu fahimci juna, sannan iyaye su shiga ciki. Ina fatan zaki amsa bukatata. Nagode, daga Dr. Nazir." Tana gama karantawa ta limshe ido. Lalle Dr. Nazir namiji ne da duk wata mace za ta yi burin samu a matsayin namiji, sai dai ita kash, M Samir ya sace mata zuciyarta tare da ruhinta, ba ta ganin kowa sai shi. Ya kamata ta faɗa ma Dr. Nazir gaskiya. Dan shiru ta yi, lokaci ɗaya ta tashi ta fita. Mom ce kawai a falo. Ta ce, "Mom, ina Adda?" Mom ta ce tana kicin. Fita ta yi ta samu Adda na zuba ɗan wake a tukunya. Wanke hannu ita ma ta yi ta zo tana taya Adda jefawa tare da faɗin, "Adda, kina son ɗan wake sosai." Dariya Adda ta yi ta ce, "Ai akwai daɗi ne." Jawahir ta ce, "Lallai ni kam bai cika damuna ba." Adda ta ce, "Kin bar daɗi." Ta ce, "Ya aka yi ke da mutumin? Naga kamar ɗazu yana ta miki mugun kallo, sannan an aiko miki da kaya daga doctor ya kyautar nan." Jawahir ta ba ta labarin abin da ya faru, bata ɓoye mata komai ba. Adda ta yi ɗan murmushi ta ce, "Jawahir, ki ci gaba da kula doctor tunda har ya ce yana son ki." Ta ce, "Adda, shi fa M Samir ɗin fa?" Adda ta ce, "Ya ce yana son ki ne?" Shiru Jawahir ta yi. Adda ta ce, "Ki ban amsa mana." Ta ce, "A'a, bai ce ba, amma ina fatan ya ce min haka." Adda ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Jawahir, ke yarinya ce har yanzu, baki san mai duniya take ciki ba. Kawai ina son ki duk wani abu da na ce miki, in dai kina son ki tabbatar da zaki sami M Samir ko ba za ki same shi ba, kar ki zauna zaman jiran shi ki yi biyu babu. Idan M Samir yana son ki, dole ya kishin ki. In ko baya son ki, komai zaki yi babu ruwan shi dan haka ki shigo da doctor cikin rayuwanki, sannan koda kun koma wani abu ya faru, ki dinga faɗa min." Tace, "To Adda, addata." Haka suka yi ta jefa dan wake har Adda ta tsame ta sa musu suka fara ci suna fira. Shi ko M Samir ya rasa dalilin da yasa ya tsani doctor. Shi dai abu ɗaya da ya sani, ba wai yana son Jawahir ba ne, kawai yana tausaya mata ne. Dan shiru yayi lokaci ɗaya kuma ya ce, "Ba haka ba ne, kawai bana son ta da doctor ɗin ne dan ban yarda da hankalinsa ba." Ɗaukan wayan shi ya doka mata kira. Ringing biyu ta ɗauka, ya ce mata, "Kin gama shirin?" Mamaki tambayar tashi ya bata. Ta san dai ɗazu yana ta nuna mata halin ko in kula, yanzu kuma yana tambaya wai ko ta shirya. Ta ce, "Eh, na shirya komai, duk da ba son komawa nake gobe ba." Yace, Saboda wannan ɗan iskan doctor ɗin ko? Jawahir, ina tunaninki yake? Wai yaushe ma kika fara son shi ne?" Shiru ta mai tana jin ikon Allah. Daga cewa ba ta son komawa ya hakikance yana ta zagin mutum wanda bai san mai ke faruwa ba. Ta ce, "Kana cin hakkinsa domin shi bai san mai ke faruwa." Wani irin tsawa ya mata tare da faɗin, "Ya mai shiru, ban san haka kike ba. Da tun farko ban ɗauke ki a matsayin friend ɗina ba." Wani irin takaici ta ji lokaci ɗaya, maganan da bata zata za ta fito ba ta ji ta faɗa. Ni fa ba budurwanka bace, ka ce ni kanwarka ce, ina da right in kula duk wanda na ga dama." Jin ya kashe wayan yasa ta fara tunanin mai ta faɗa mishi haka. Ɗaura hannu ta yi akai tana kuka tare da faɗin, "Allah ya sa ba fushe da ita ba." Ɗaukan wayan ta yi ta kira shi, amma sai ya saka mata busy, alaman ya kashe wayan. Daga ƙarshe ma da ta ƙara kira sai ta ji switch off. Kuka ta saki mai ƙarfi. Mom da ke kwance kusa da ita tana bacci ta farka tare da tambayan, "Lafiya, Jawahir?" Ta ce, "Mom, wallahi ina son M Samir, ban san in rasa shi." Mom ta janyo ta jikin tana faɗin, "Ki yi haƙuri Jawahir, idan Allah ya sa shi zaki aura, dole ya zama mijinki. An ce matar mutum kabarinsa." Ta ce, "Haka ne Mom, in ban sami M Samir ba zan iya shiga cikin wani hali." Toshe mata baki mom ta yi tana ta Rarrashinta da ƙyar ta yi shiru, amma maganan bacci kam babu shi, dan ya gudu. Yanda ta ga dare haka ta ga safiya. Tunda ta yi sallan asuba ta nufi ɗakin Adda. Adda ta ce, "Jawahir, lafiya na ga kamar idan ki a kumbure?" Kuka ta fara tare da ba ma Adda labarin abin da ya faru. Adda ta ce, "Ai gaskiya kika faɗa mishi, baki ƙarya ba. Ai shi ba saurayinki ba ne, dan haka dole dole ki tsaya da wasu." Jawahir ta ce, "Haba Adda, ni fa shi nake so." Adda ta yi tsaki tare da faɗin, "Ai sai ki ta son nashi. Kina son mutum yana miki wulakanci dan ya ga ya haɗu? Shi ma yanda ya haɗu haka ke ma kika haɗu. Babu namijin da zai ganki ya ji bai sha'awar ya mallake ki. Don haka wallahi ki ma cire shi a ranki tun kafin ya sa miki ciwon zuciya. Gwara ki nemi mai son ki, ki bar wanda baya son ki." Jawahir cikin kuka ta ce, "Adda, bana son wannan magana, bana son wannan magana, bana son wannan maganganun naki, ba su da daɗin ji wallahi." Adda dariya ta yi tare da faɗin, "Ka ji ja'ira, gaskiya ne baki so?" Ta ce, "Adda, ta ya zan cire shi a raina bayan kin san ba abu ba ne mai yiwuwa?" Adda ta ce, "Ina zaune zan ji kin ce kin cire shi a ranki, amma fa kar ki ce na miki baki." Kallon Adda ta yi soro ta ce, "Kaman ya, Adda?" Adda ce, "Nan gaba zaki gani, ba dai namiji ba ne shi." Jawahir tashi ta yi ta fita, alaman ta ji haushin maganar Adda. Dariya Adda ta yi ta ce, "Kai, Allah ya yaye miki yarinya, sai ka ce a kam ka ce akan ki aka fara soyayya. Ita ko zuciya ma ta ki ta yi, shi ba son ta yake ba, amma ta liƙe mai." Dan ɗakin su Jawahir ta shiga, ta ga mom na haɗa kaya. Mom ta ce, "Yawa, jirgin 8 za mu bi, ki zo ki shirya." Jiki a sanye ta ce, "To." Fita ta yi ta nufi toilet ta yi wanka da ruwan sanyi, dan garin ana ɗan zafi. Fitowa ta yi ta fara shirin cikin wata doguwar riga na lace ya mata mugun kyau, duk da bata yi makeup ba. Ta ɗaura ɗan kwali irin ture ka gatsiya, ta yafa wani ƙaramin gele, sannan ta fito falo inda Adda ta sa musu abinci, kunu da alale da farfesun kayan ciki. Zama suka yi suna ci, amma ita kam Jawahir tunani take ta yi, sai da mom ta lura da ita ta ce, "Jawahir ta yi firgit." Mom ta girgiza kai tare da faɗin, "Ki ci abinci mana." Bata ce komai ba ta fara ci, bata wani ci da yawa ba ta ajiye. Adda ce, "Zo mu je ki raka ni can gidan." Tashi ta yi suka fita, ita kuma mom ta fara shiri ita ma. Bayan sun fita, tafiya suka yi mai dan nisa. Jawahir ta ce, "Kai Adda, na gaji." Adda ta ce, "Mu je mun kusa." Kan wani dutse suka je suka zauna. Jawahir ta ce, "Ina gidan?" Adda ta ce, "Jawahir, babu inda za mu. Na ce mu zo nan ne saboda mu samu damar yin magana ni da ke. Ina so ki ji kuma ki duba ki gani. Jawahir, idan kika duba rayuwa yanzu ya canza. A baya kin yi kuskure, kin nuna ma Samir kina son shi, ya ki yarda ya so ki kamar yadda kike son shi. Idan kika duba za ki gane tun da ka san da kika furta kina son shi, zai ga ba za ki iya rayuwa ba tare da shi ba. Sannan namiji ya ce yana son ki ya ta kaya, balle ke ce kika furta mishi kalman so. Aikin bani wallahi, in dai kika bi yanda na faɗa miki, zai fito ya ce miki yana son ki." Jawahir ta ce, "Me yake nan?" Ta ce, "Matso ki ji." Magana ta mata a kunne. Jawahir ta ce, "Amma kina ganin hakan zai yi?" A ta ce, "Insha Allah, ki gwada, ki gwada. Tashi mu koma, tashi tashi mu koma ma, dan na san yanzu ke ake jira." Kallon agogon hannunta ta yi ta ga ƙarfe 8:30, ta ce, "Adda, lokaci ya wuce, gashi wayana yana gida." Adda ta ce, "Kai, mu yi sauri." To suna karasawa ƙofar gidan ta ga motocin M Samir a ƙofar gidan. Gabanta ta ji ya faɗi, an ce jirgin ƙarfe 8 za su bi, gashi yanzu ƙarfe 9 ya kusa. Tana shiga ta gan shi a tsakar gidan yana kaiwa da komowa. Waigowa ya ganta a tsaye, wani irin kallo ya mata tare da faɗin, "Daga ina kike?" Ta ce, "Mun fita ni da Adda." Ya ce, "Ƙarfe nawa yanzu?" Ta ce, "Ƙarfe 8:49." Ya ce, "What time za mu tafi?" Ta ce, 8. Ya ce, "Good, good, tawo mu je." Fita suka yi suka haɗu da Adda. Ya kira security ɗin shi, ya miƙa ya mishi magana, ya ce ya faɗa ma Adda. Ya ce, "Adda ya ce in faɗa miki mom ta wuce saboda Jawahir ta ɓata lokaci, su ma yanzu za su tafi a mota." Nan Adda ta musu addu'an sauka lafiya. Jawahir ta ce, "Bari in ɗauko kayana." Dogo ta yi tare da tura ta mota suka tafi. Ta ce mishi, "Kayana fa?" Ya ce, "Keep quiet, kar ki dame ni please." Shiru ta yi tana kallon sa. Lokaci ɗaya ta sa kuka. Wai kuwa yana kallon ta. Ya ce direba ya faka. Bayan direba ya tsaya, ya ce mishi ya ɗan fita. Direba na fita ya janyo ta jikin tare da rungume ta, ido ya lumshe, ya ce, "Me haka, Jawahir?" Ta ce, "Haka aboki ya kamata ya makawar shi, mai yasa kake fushi da ni?" Sakin ta yi da sauri da sauri ka yana kallon.
Kana kallon shi zaka gane ran shi a ɓace yake. Nana ta sunan yi aboki, wato yanzu ba ta so na aboki ta ɗauke ni. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda za ta kaya tsakanin Jawahir da kuma M Samir. Ga dai shi nan dai ta kira shi da aboki, M Samir ya nuna ran shi ya ɓaci akan me yasa ta ɗauke shi da sunan aboki. To kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.